To sai nukuda ta 18 wadda suke alfahari da ita, sun ce ma annabi bunsuru. A nan cikin nukudodin da muka tattauna mun tabbatar da annabi ba bunsuru ba ne ko? Menene dalilin ce ma annabi bunsuru? Wai don annabi ya ce idan ɗayanku ya ga wata mata ta bashi sha'awa, to ya ruga gida ya koma zuwa ga matar shi ya sadu da ita. Abin da ke ga waccan matar shi ke ga tashi mata. Shi ma kanshi annabi wata rana yana zaune ya ga wata mata, ya shiga gida ya yi wanka ya fito. Wannan don ya karantar da mutane aikace ko? Sai suka ce ai an nuna annabi bunsuru ne. Muka ce mun karanta wannan hadisin ba mu ga lafazin bunsuru ba. Wanda duk aka ce ya ga wata mata ya koma ga iyalin shi, ai shawara mai kyau aka bashi. An fahimci wannan? Muka ce to cikin littattafan na Shi'a idan an koma sai a ba mu cikakka amsa ga abin da ya zo cikin masail Shi'a na Amili. Wani babban malami ne, muhaddisi, malamin hadisi ne cikin Shi'a, Imamu Muslim ne na Shi'a, wanda ake kira Al-Hurr Al'amili. A cikin Wasa'ilu Shi'a juz'i na 20, hadisi na 25,153 da 25,154 da 25,155, cewa manzon Allah ya ga wata mata ta ba shi sha'awa. Manzon Allah ya ruga ya je gida ya yi wanka, ya ce ya dawo kan manzon Allah ma yana ɗiga da ruwa. Manzon Allah ya ce iza nazara ahadukum ila imra'atin, in ɗayanku ya dubi zuwa ga mace alhasana mai kyau, to falyati ahlahu, ya koma ma iyalin shi. Fa innal lazi ma'aha mislul lazi ma'a tilka, abinda ke ga waccan da ya gani shi ke ga matar shi. Yana nan cikin littafin Shi'a. Kun gani shi ke sa a ce ma annabi bunsuru kenan, Shi'a ma sun ce ko? Sai aka zure aka ce a'a, ai ba nan ba shine dalilin da yasa aka ce ma annabi bunsuru ba. Ko yanzu in mun ba su amsa ga wannan, za su sake kawo ta shubuhar, ba taɓa ƙarewa da su. Suka ce ai malam ya ce ma annabi bunsuru ne, har da fira cikin Ƙibla FM ko? Malam ya ce ma annabi bunsuru ne saboda hadisi Anas ɗan Malik wanda yana cikin Bukhari da Muslim, daga Qatada, daga Anas. Anas ya ce kanan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya duru ala nisa'ihi, manzo Allah ya kasance yana zagaya ma matan shi, yana saduwa da su fi sa'atil wahida, a cikin sa'a ɗaya minan laili ta dare, wa hunna 11, alhalin suna mata 11. Annabi ya zagaya musu cikin sa'a guda ta dare ya sadu da su su 11. Imamu Qatada ya ce, ala ya ce qultu li Anasin, sai nace ma Anas, awa kana yutiquhu, manzo Allah yana iya haka? Qala, sai Anas ya ce kunna natahaddasu annahu utiya, mun zama muna labarin cewa an ba manzon Allah kuwata salasi na ƙarfin mutum 30. Ya ce wa ƙala Sa'idun an Qatada, Sa'idun shi kuma cikin tashi ruwaya daga Qatada, inna Anasan haddasahum, Anas ya ba su labari cewa matan nan tis'a niswatin, mata tara ne annabi ke saduwa da su. Sai suka ce kenan an maida annabi bunsuru, a ce ya sadu da mace tara lokaci ɗaya. Sai na ce to amsa ku za ta zo mataki-mataki. Da na so in bashi ta cikin mataki biyar, to amma saboda ƙarancin lokaci na mai da matakan sun koma mataki uku zuwa huɗu. Matakin farko shine, shin sun san da cewa wannan ruwayar ba ahalu sunna ɗaya sun ka zo da kwatankwacinta ba? Ta Shi'a ma in za ka fassara da muni, to sai ka ce ta Shi'a ma ke da muni. Wannan ba ta da muni. Za mu zo mu yi ɗaya ɗaya da abin da ke cikinta ka gano cewa ba ta da muni.
Babban malamin su al'allama al-muhaddis a Sheikh Kulaini a cikin Alkafi, juz'i na 5, shafi na 565, ya zo da ruwayar hadisi wadda ina da ita a cikin littafi 10 na Shi'a. Daga ciki akwai Uyunu Akhbarin Rida na Sheikh Saduq, juz'in farko, shafi na 39. Tana cikin Alhada'iqun Nadira fi Ahkamil Itrati Tahira, a juz'i na 23, shafi na 150. Tana cikin Mir'atul Uqul na Imamul Majlisi, juz'i na 20, shafi na 421. Tana cikin Wasa'ilu Shi'a na Al'amili, juz'i na 20, shafi na 243. Tana cikin Biharul Anwar, juz'i na 22, shafi na 230, babu ahwali Ummi Salama, da sauran littattafai saboda ƙurewar lokaci. Cewa daga Abu Abdullahi Jafar As-Sadiq. Jafar As-Sadiq ya ce inna Ababakarin wa Umara ataya Umma Salama, Abubakar da Umar wasu je mu Ummu Salama. Faƙala laha, suka ce mata, ya Umma Salama, ya ke Ummu Salama, innaki qad kunti inda rajulin qabla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, to fa kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min zaki fil khulwa? Ake taɓa zama wajen wani mutum wanda ba annabi ba, ke zaura annabi ya aure ki, don haka ki ba mu labarin wai in annabi ya keɓantu da ke da daddare, shin ya annabi yake? Wasu ake fa a soki Abubakar da Umar. Ya annabi yake? Ya ki ji ɗanɗanon annabi? Faƙalar ta ce ma huwa illa ka sa'irin rijal, a annabi bai zama wafa ce kamar sauran mazaizai, ɗai yake da kowa. Sun makaraja ana, sai suka fita. Wa aqbala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya shigo. Don haka Ummu Salma faqamat ilaihi, ta miƙe gare shi tana mai gaggawa, tana mai rigaye, farqan, tana mai tsoron an yunzila amrun minas sama'i aw an yanzila amrun minas sama'i, a saukar da wani abu daga sama ko kuma wani abu ya sauko daga sama. Fa akhbarathu alkhabara, ta bashi labari, ta ce wallahi ga abin da Abubakar da Umar suka tambaye ni. Fagade ba sai manzo Allah ya hushi har sai da fuskan manzo Allah ta hurhura. Waltawa irqul gadabi baina ainihi, jijiyar fushi ta fyarda tsakanin idanun annabi. Wa kharaja wa huwa yajurru rida'ahu, manzo Allah ya fita alhali yana jan gyauto ne ga ƙasa, hatta su idal minbar, har sai da ya haye minbari. Ansar da ganin haka sai suka kwasa takubban su da dawakin su suka fito, sun aza yaƙi ne za a ji. Fahamidallah wa asna alaihi, annabi ya gode ma Allah ya yabo gare shi. Sun maƙala ayyuhan nas, ma balu aqwamin yattabi'una aibi wa yas'aluna an gaibi? Shin me yasa wai wasu mazaizai suke jin daɗin su riƙa bibiya aibi na, suna tambayoyi game da gaibi na, abinda ne ɓoye, su koma sai sun ƙulƙulo sun bincikai? Ya ci to wallahi na fi ku daraja, kuma na fi ku tsalki na haihuwa, sannan kuma na fi ku kyautata ma Allah. Ko da ku a ɓoye ne, na fi ku kyautata ma Allah, ba sai ga fili ba. Ya ce kai wala yas'aluni ahadun minkum an abihi illa akhbartuhu, yau ba wanda zai tambaye ni game da uba ne sai na bashi labarin sirrin uba ne wanda bai sani ba. Wai sai faƙama rajulun, sai wani mutum ya miƙe. Faƙala man abi? Yace manzo Allah, wa ubana? Faƙala, sai manzo Allah ya ce mai fulanun, shi ubanka ne, ba shi ya haife ka ba, je binciki uwarka, wane makiyayi shine ubanka. To in ba hauka ba, daga jiya haka ai kowa sai kama kai ne. Wai faqama ilaihi akharu, sai na biyu ya miƙe shi ma. Faƙala man abi? Yace wa ubana? Faƙala, sai annabi ya ce gulamukumul aswad, ba wannan naku baki shi ya ubanka, ba babanka wanda ake nasabta ka da shi ba. Wa qama ilaihi salis, sai na uku ya miƙe shi kuma ya ce man abi? Faƙala, ya ce allazi tunsabu ilaihi, wannan da ake nasabta ka zuwa gare shi, shi ya ubanka, kai ka ubanka shine ubanka. Sai ansar suka ga abin ya yawa, suka miƙe, ya manzon Allah, ka yafe muna, Allah ya yafe maka, Allah ya aiko ka rahama ga mutane ba azaba ba, don aka kai muna haƙuri. Suka roƙi annabi, sai annabi ya sauko, sannan ya jiɗe ya shiga cikin gida.
Falamma kana fi sahari, lokacin da jijjihi yayi, lokacin asuba, lokacin sahur, habata alaihi Jibrilu, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko ga annabi bisa hafatin min aljanna, yana riƙe da wani akushi, wani tire na aljanna, fihi harisatun, cikin wannan tire akwai wani dambu daga cikin dambun aljanna. Faƙala ya Muhammad, hazihi amila halakal hurul in. Ya ce ya Muhammad, wannan hurul in suka yi maka shi. Fa innahu la yuslihu an ya'kula ha gairukum, kuma ba wanda ya ce ya halatta ya ci wannan dambun in ba ku ba, wa ku ahlul baiti. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Aliyu wa Fatima wal Hasanu wal Husain. Sai annabi ya zauna da Ali da Fatima da Alhassan da Husaini, fa akalu, suka ci. Bayan sun gama ci, fa u'tiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba manzon Allah fil mubada'a, cikin ƙarhin kwanciya, min tilkal akala, daga wannan dambun da ya ci, sai Allah ya bashi ƙarfi kuwata 40 rajulan, ƙarfin mutum 40. Fakana, sai manzo Allah ya zamo iza sha'a, duk lokacin da ya so, ga shani sa'ahu, yana saduwa da mata ne, kullahunna, dukkaninsu, fi lailatin wahidatin, cikin dare ɗaya. Ashe shi'a sun zo da ruwaya ko ba su zo da ita ba? Don haka in cewa ban surun nasuwa sun kace kenan, ba sunna ɗaya ba, har shi'a. Don haka 'yan shi'a, ku daina murna, karenku ya kama zaki. Don haka ba Bukhari ɗaya ba, har da Kulaini da Muhaqqiqul Baharani da Majalisi da Amili da Sheikh Saduq, waɗannan duka suna cikin jimillar waɗanda suka faɗi haka. Sannan waye gashi dai sun ce annabi na kallon matar Zaidu bin al-Harisa tana wanka, ko annabi na yabanta, ya annabi ta bashi shawa. Sannan kuma a Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 20, hadisi na 25,024, daga Ali bin Abi Talib, wai Ali na cewa, ya ƙuli na cewa, alaikum bi zawatil awraki, ina horonku da mata masu manyan ɗuwai, fa innahum anjabu, domin irin waɗannan matan sun fi kirki. Shi ya ahlul bait din, shi ya so annabi. Ai in akwai wanda ya ce ma annabi bunsuru, suwa ne? Ba irin waɗannan ba ne? Kuma yana cikin Usulul Kafi, wannan yana cikin Alkafi, juz'i na 5, shafi na 334. Sannan suka ce Jafar as-Sadiq ya ce almar'atul jamila, wai mace mai kyau in ka same ta ka aure ta, to taqta'ul balgam, tana maganin majina. Ku kalli hadisansu, kana ga masu da hadisan Bukhari. Sannan wai manzo Allah in ya tashi yana son ya yi aure, ba an ce yana iza uwar Anas ba? Wancan hadisin da muka ce da'ifi ne, to cikin littafin Shi'a yake, yana cikin Wasa'ilu Shi'a na Amili, juz'i na 20, hadisi na 20,026, cewa annabi da ya tashi aure, wadda ya aika mata dibo wadda zai aure, ya ce wanzuri ka'aba hakimin dubi zuwa ga idanun sawunta. Fa inda ruma, in kiga manyan idanun sau, fa inda ruma ka abuha, in kiga idanun sawunta sun zama manya, to azuma ka asabuha, to farjin ta ƙato ne. Daga Ali bin Abi Talib, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan. Wai annabi ne fa ake siffanta da haka. Kai baka dibi wanda siffanta annabi da wannan kace bai bunsuru ba, sai Bukhari.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Haka ma Amilin ya zo da shi hadisi na 20,000 da ƙwara 22 cikin Wasa'ilu Shi'a har yau, daga Imamu Rida an aba'ihi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai annabi ya ce: "Utlubul khaira inda hisanil wujuh", ku nemi alheri gurin mata masu kyan fuska, fa inna fi'alahum ahara an yakuna hasanan, domin ayyukansu sun fi kusa ga suka zamo masu kyau. Maimakin da mu hadisan mu sun ce a zaɓi masu kyawun ɗabi'a, kyawun addini ko fasfar bi zati din, ka ribautu da ma'abuciya addini domin hannunka ya riba. To a su ba haka ba. Annabi cewa ya ka biɗi mai kyau, annabi cewa ya ka biɗi mi hamma Jafar As-Sadiq ya ce alazzul ashiya, ya ce kai, mu dai Ahlul Baiti a gurin mu mahi daɗin abu mubada'atun nisa'i shine kwanciya da mata. Su ake da an yin bunsurun na su sun ka siffanta Ahlul Baiti da bunsuru. Sannan annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati ko mu ga hadisi mu wa lazzati fi dunya an-nisa, jin daɗi na cikin duniya su an mata. Annabi ke faɗi haka, Amili ya zo da shi. Sannan annabi ya ce duk lokacin da mutum ya ƙara imani sai ya ƙara son mata. Duk lokacin da mutum ya ƙara imani ƙara son mata yake yi, ba ƙaƙarowa ne ba. Amil ya zo da shi, dubo Wasa'ilu Shi'a, hadisi na 24,922. To waɗanda ke da irin wannan kwaɓar, don haka kaga hadisin amsa ta farko ya kai mai iddi'ai wannan hadisin ba Bukhari ya ɗaya ruwaito hadisi na annabi na saduwa da mata ne ga baki ɗaya ba ko shi'a sun ruwaito nasu ma mai muni da tatsuniya da ban dariya ciki. Me za ka ce game da su? Don haka su ma 'yan 75 ashe su ma sun ce ma annabi bunsurun ko? Sannan na biyu, hadisin na Anas bin Malik, mun bi lafazi ne, manzon Allah yana zagayawa ga matan shi, wata ruwayan su tara, wata ruwayan su 11. Mata aure tara ne, in an tsaya ga tara, in an haɗa da waɗanda ba na aure ba kuyangi ne, akwai kuyangi biyu, sun zama 11. Wata rana a lissafa da kuyangi, wata rana a cire kuyangi. Yana zagaya musu cikin sa'a ɗaya ta dare. Sannan mun kasance muna ba da labari tsakaninmu cewa an ba shi ƙarfin mutum 30. Su ga shi'a ma na mutum 40 ko? Ga shi'a na mutum nawa? Mutum 40. Mu kuma kaga namu 30 ne. To a nan magana ita ce, cikin maganganun da ya yi ya ce su 11 ko ce su sa'a ɗaya ɗai. Musayin da ya samu wannan lafazin ba. Don haka sa'a 11 ta safe, sa'a 11 ta dare, sa'a nawa kenan? Sa'a 22. Ya ce don haka kullum yini sa'a 22 annabi ke yi yana jima'i, sa'a biyu ɗaya yake bai jima'i, cike yake sallah biyu ɗin nan cike yake komi. To ya zo ya gwada mana littafin musulunci kowane iri na inda ya karanci wannan. Ga shuruhu nan na Sahihul Bukhari na zo da su, waɗanda sun kawo wannan hadisin gabaki ɗaya tun daga littafin Fathul Bari, ba su ba sai mun ɗauko ba lokaci. Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Askalani, da Umdatul Qari na Badruddin al-Aini, da Sharhul Kirmani na Ashak Yusuf al-Kirmani, da sharhin Ibn Battal yana nan na Ibn Battal, da sharhin Ibn Rajab na Fathul Bari. Ibn Rajab shi ya fara yin Fathul Bari, sannan Ibn Hajarin ya zo shi ma ya Fathul Bari. To mun zo har da Fathul Bari na Ibn Rajab, sannan da littafin Irshadus Sari, ga Fathul Bari nan na Ibn Rajab al-Hanbali, ga sharhi Ibn Battal nan al-Andalusi, ga Umdatul Qari nan, ga Sharhul Kirmani nan, ga Fathul Bari nan, ga Irshadus Sari nan, duk sharhin da an kawo Bukhari, ga shuruh nan na Bukhari. Waɗannan manya ne daga cikin shuruh na Bukhari.
Ya zo ya karanta mana inda an ka yi wannan fasarar, ko kuma ya kawo mana lafazi. Mu muna da irin wannan lafazin cikin Shi'a, amma muna da irin wannan lafazin cikin Shi'a, za mu karanta shi. Amma yanzu tashin farko ya kawo mana. Sannan na biyu, masu ma suka abin da suke cewa ya zai yi ka sadu da mace 11 cikin sa'a ɗaya, bai yiwa, kaza kaza kaza. Sai malamai suka fassara suka ce to ku ne ke da ƙarancin sani. Alhafiz yake faɗi a cikin Fathul Bari, ya ce almuradu biha, abin da ake nufi da sa'a ba ta agogo irin wannan ta yau wadda ka sani ba. Ya ce ƙadurun minas zamani, ƙadurun minas zaman, wani yanki ne na zamani wanda yana iya kai sa'a 3, 4, 5. Su dai duk wani yanki na zamani sa'a ake kira ne. La masalaha alaihi ashabul hay'a, ba abin da masu agogo sun ka yi istilahi ba. Kai ka san na agogo lokacin Annabi ba lalle da shi ake amfani ba. A Lisanul Arab na Ibnul Manzur, juz'i na 2, shafi na 464, shi ma ya kawo irin wannan maganar. A Tajul Arus na Imamu Zubaidi, shi Zabidi, shi ma a juz'i na 4, shafi na 65, shi ma ya kawo irin wannan. Malamai sun riga su yi wannan aikin. Don haka ba sa'a ɗaya ake nufi ba, kuma cikin dare ne sa'a mai tsawo. In magayi ne sa'a mai tsawo yana yiwa tun daga huduwar alfijir bayan ya gama sallar asuba, kila ƙarfe 7 na safe, har zuwa 12 rana. Yana yiwa tun daga ƙarfe 9 na dare bayan an yi isha'i, kila in sahabbai sun gaggauta shigowa sun yi isha'i sun watsi, ya shiga gida nai har zuwa kusa asuba. Duk wannan sa'a ce. An fahimta? Sannan ba kullun dare yake yin haka ba. Ummul Mu'minin Aisha ta karantar da mu ba kullun, jehi jehi ne, jefi jefi ne yake yin haka, can ba a rasa ba yake yin haka. Duk da yake ya zo da lafazin kana, wanda wani na iya ɗaukar kamar abuna da ake yi kullum. Malamai suka ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ibnu Abdulbarri Annamari Al-Andalusi, Malikul Andalus, a juz'in farko, shafi na 300 na littafin Al-Istizkar, ya ce ba haka ake nufi ba. Ya shiga shi ma ya ƙara haske ga wannan matsalar. Haka ma a Faidul Qadir na Imamul Munawi, a juz'i na 6, shafi na 562, ga Faidul Qadir nan, shi ma ya yi ƙarin haske, ya ce ba yadda kuke tunani ake nufi ba. Ya ce Annabi na yin haka ne jefi-jefi. Ya ce har wasu malamai suna ganin ma Annabi yana haka ne lokacin da zai ɗauka haramar zuwa Makka, zai aiki hajji ko kuma ya umra. A wannan lokacin zai bar mata tara da bayi biyu ya je wajen aiki hajji ko umra ko? To Ummul Mu'minin Aisha ta kasance ɗakin ta zai fara, sai ta sami shi turare. In ta sami turare, zai je ya zagaya duk ya sadu da sauran matan, sannan ya ɗaga ya tafi. Da abin a ce yana wanka da duk ya sadu da wata, yayi wanka ya sadu da wannan, yayi wanka ya sadu da wannan, yayi wanka, da turaren ya wanki. Amma ko da zai dawo mata tana jin kamshin turaren har gari ya waye, Annabi na ta fidda kamshin turare ko ina, turaren bai wanke ba. Don haka malaman suka yi hujjoji dai da hadisai daban-daban, ko kuma in ce hujjoji daban-daban. To ni hujja ta a nan hadisi ne da Imamu Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad, hadisi na 24,765. Abu Dawud ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2135, daga Ummul Muminin Aisha. Tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yufaddilu ba'dana ala ba'din. Annabi ya zama bai fifita ɓangaren mu ga ɓangare, fil qasmi, wajen rabon kwana, min mukusihi inda na, ta ɓangaren zaman da yake yi a gurinmu. Wa kana ƙalla yawmun, ya zamo kaɗan ne daga cikin yini yanunnuka suke shuɗewa, illa wa huwa ya tsufu alaina jami'an, faci ya zamo yana zagayawa gare mu. Fa yadnu, ya kusanta, min kulli mar'atin, ga kowace ɗaya daga cikin mata nai, ya kusanta gare ta, min gari masisi, amma ban da shafa, bi ma'ana ban da saduwa. Zai zo ya shiga ɗaki wannan, Ya ji matsalolinta ya fita ya shiga ɗakin waccan, ya ji matsalolinta ya fita ya shiga ɗakin wannan, haka hatta ya buluga ilallati huwa yawmuha, har sai ya kai inda wadda yininta ne, fa ya bitu inda har sai ya kwangurinta. Ta ce wannan ita al'ada galiban wadda annabi ke aikatawa. Don haka al'ada ya sadu da su can ba a rasa ba yake yi. An fahimci wannan a wurin sunna, amma a wurin Shi'a ya kasance yana aikata haka kulla yaumin walailatin, kowane yini da kuma kowane dare annabi haka yake yi wurin malaman Shi'a. An fahimci wannan? Amma wurin malaman sunna nadira annabi yake aikata haka. Ina fata an fahimci wannan. Sa'an nan malaman suna suka mai da martani, suka ce don an ba shi ƙarfin mace, ƙarfin namiji 30, shi da za a ce mishi bunsuru. Mai ƙarfin namiji 30 shi ab bunsuru. Bunsuru musan dabba ce wadda ke da al'adar ta sadu. Bunsuru na saduwa da mahaifiyar shi, ya sadu da ɗiyar shi, ya sadu da ƙaunar shi, ya sadu da yar shi, ya sadu da makwabciya, ya sadu da taubashiya, ya sadu da kowace iri. In ma suruka gare ya sadu da ita, ko kowa sadu yana saduwa da kowa. Annabi haka yake? Da wa annabi ke saduwa? To mai saduwa da mata ne shine bunsuru? Domin idan ka siffanta annabi da bunsuru, kana siffanta annabi na iya saduwa da mahaifiya, ya sadu da goggonai, ya sadu da surukai nai, ya sadu da wa, ya sadu da wa. Da haka muna bin ka bashi, ka kama mana inda ya sadu duk da waɗannan gabanin ka buɗe baki ka kira annabi da bunsuru. Sannan wannan kuwa ga littafan Shi'a ƙarfin mutum 40 aka bashi, ga littafan sunna ƙarfin mutum 30. Kuma shi a gurin Allah wata gata ce, domin Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yinin kiyama 'yan aljanna za a ba su ƙarfin mutum 100 100 na saduwa, ƙarfin mutum 100. An fahimci wannan? Sannan a littattafan Shi'a, kamar yadda ya zo daga Imamu Rida cikin Wasa'ilu Shi'a, haka ma Kulaini ya zo da shi a cikin Alkafi, cewa salasun min sunanil mursalina, ɗabi'u uku suna daga cikin sunnonin manzanni. Ya ce al'itru, na farko turare, wa ihfa'u sha'ari, da kuma barin gashi yayi yawa, wa kasaratu turuqa, da yawan saduwa. Yana cikin littafan Shi'a, yawan saduwa da mata, jarabar saduwa da mata ɗabi'un annabawa ne. Har ma a wani hadisin na 25,039 suke cewa ta'allimu min ad-diki khamsan. Wai Imamu Rida ya ce wai mutane ko koyi ɗabi'u biyar ga zakara. Wata ruwaya kuma addik al-abyad, farin zakara. Amma wai muhafazatahu ala awqati salati, na farko kiyaye wa shiga lokutan sallah, na biyu wal gira, da kishi, zakara akwai shi da kishi, wasaha, da kuma hali na karimci, wa shaja'a, da jaruntaka, wa kasarata ruƙa, da kuma yawan saduwa. Don haka ku da ai shi a ku da kun ce ɗabi'a ce wadda ake kwaikwayo kuma ta annabawa, kuma ina zama aibi gare ku? To balle mu abin da muka ce wannan an ba annabi yana daga cikin abin da Allah ya bashi. Kuma annabi inda kamar a ce ƙarfin saduwa ɗaya aka bashi, sai ka ce za ka aibanta annabi da shi ko? Wajen sallah ƙarfinka guda da annabi? In annabi ya miƙe yana sallah har sai ƙafafuwan shi sun tsatsage, kai za ka iya? Wajen azumi annabi misali ya kai sai ya yi azumi ya ɗore ya wuce da shi, bai lokacin buɗe baki ya yi ya ƙi buɗe baki, lokacin sahur ya yi ya ƙi, ya kwan biyu bai ci ba bai sha ba, ya kwan uku bai ci ba bai sha ba. Iktarabati sa'a wa shaqqal qamar. Annabi A gidan shi ana cin abinci, abinci tasbihi yake, abinci na subhanallah subhanallah. Kai a gidanku haka yake yi? Annabi na bisa dutsen Uhud, dutse ya girgiza. Kai hau ya girgiza mu gani. Annabi ya kira itaciya ya ce ki zo. Itaciya ta ciccire sayyunta ta zo gaba annabi. Ya ce wa zai yi imani, ki imani da Allah, ki imani da manzo? Ta ce eh. Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan ta juya ta koma yanda take. Annabi ya je yana so ya biya buƙata ƙarƙashin itaciya, ya ce ya Jabir, ce ka je ka ce na ce wacce itaciyar ta matso ta komo inda wannan. Jabir ya faɗa ma itaciyar, ta matso ta dawo gurin wannan. Annabi ya tsuguna ya biya buƙata, ya gama ya ce Jabir, ce na ce ta koma gurinta, kuma ta koma. Kai ce mu gani. Don haka ai ba ta gefen saduwa ɗaya kuke da bambanci da shi ba, ta ko'ina bambanci ke gare ku. Wai shi na yake cewa wai yanzu an ce annabi na saduwa da mata ne su 9 ko su 11, yanzu ka ɗaya da suna annabi ka sa mahaifinka wannan gure ka gani za ka ji daɗi. Ka ɗebe suna annabi ka sa mahaifinka, akwai inda mahaifinka ke iya replacing ɗin annabi? To ya fara ɗebe mun ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ɗebe suna annabi ya sa na mahaifi ne gure. Ƙur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u ya ɗebe suna annabi ya sa na mahaifi ne nan. Sai cikin hadisi Anas nan ɗaya za a haka. Ai babu inda sunan mahaifinka ke daidai da sunan annabi. Don haka ba daidai kuke da annabi ba, ba ta saduwa ɗaya kuke da bambanci ba. Bambancinku ta ko'ina ne ya kai kamar bangon gabas zuwa bangon yamma, ya ma wuce. Don haka yan uwa musulmi mu duba. Don haka amsa na farko yana da cikin littattafan Shi'a. Sa'an nan na biyu, sa'an nan ba sa'a ɗaya ba ce ta agogon yau. Sa'an nan ba a ce kowace mace sa'a ɗaya yake mata ba. Na uku, sa'an nan ba koyaushe yake yi ba, nadiran ne. An fahimta? Wanda ya aikata abu sau 10 cikin rayuwar shi ana iya ce mai kana kana ya fa'alu kaza, ya zamo yana yin kaza. Wanda duk ya taɓa bugun mata ta yi sau 10 ba a cewa bugun mata ya kai. Wanda duk ya taɓa saki sau 10 ba a cewa aure saki ya kai. Don haka in ya taɓa aikata haka sau 10 ga rayuwar shi kenan duk shekara sau ɗaya zama ne Madina. An fahimci wannan? Ko kuma ya ɗauki watanni masu yawa sannan ya yi sau ɗaya. To cikin littattafan Shi'a, cikin wasa'il Shi'a, an ruwaito cewa yana aikata haka kulla yaumin, kowane yini sai ya aikata haka. Kowane yini. Babu yini na Allah wanda ke wucewa face annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadu da mata ne su tara ga baki ɗaya. To me zai ce game da wannan? Me zai ambata game da wannan? ‘Yan uwa musulmi, ka duba cikin wasa'ilu Shi'a hadisi na 25,545, sun ce kana Suleiman ibn Dawuda alfamra'atin, annabi Suleiman mata 100,000 gare. Haka sun kace. Mai mata 1000 bai zan bunsuru ba sai mai tara. Fi kasirin wahidin, kuma duk cikin gida guda suke. Salasu ma'atu ya ce mahira, su 300 matan aure ne masu sadaki. Wa sab'u ma'a sariya, su kuma 700 dukkaninsu bayi ne. Shi kuwa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lahu bid'un lahu bid'u arba'ina rajulan, yana da ƙarfin mutum 40. Wa kana indahu tis'u niswa, yana da mata tara. Wa kana yatufu alaihinna fi kulli yawmin wa lailatin, Kuma ya zamo yana zagaya musu, yana saduwa da su duk kowane dare da safiya. A littafin shi a kowane dare da safiya sai ya sadu da su. Mu kuma ya sadu da su dare ko kuma safiya. To in ma mun ce mu yi musu fassara ta adalci, fi kulli yawmin wa lailatin, sai zama fi kulli yawmin aw lailatin, sai zama wawun ta bi ma'ana aw ko? Cewa cikin kowane yini ko kuma kowane dare. Yau in yayi da daddare, gobe da yini zai yi. To amma dai kullu ta shigo. Mu kuma namu babu inda kullu ta shigo ciki. To tare da cewa kuma annabi ba ta gefen saduwa ɗaya aka fifita shi da kai ba, an fifita shi da kai ta kowane gefe, inda ta gefen saduwa ce. Sannan tare da cewa don an fifita shi da kai ta gefen ƙarfin saduwa, shi kenan shi zai maishe shi ya zama bunsuru wanda ke saduwa da mahaifiya da ɗiya da ƙauna da jikanya da kowace irin mace. Ko bunsuru yana shiga ɗaki? Bunsuru ga fili yake fitowa. Ka dibi ɗabi'un da bunsuru ke wajen biyar akuya, duka ka siffanta annabi da wannan. To har yau da kai da waɗanda suka shirya maka ba ku ci ba, ba ku ci ba. Kamar waɗanda sun ka ɗauki kwangilar cewa annabi ya tuɓe zindir ko? Hadisin Bukhari mun ka mai san musu martunna masu yawa, illa dai babu lokacin karanta su ne. To amma hadisin yadda yake, don ba ni son in bar shi har azumi ya zo ban walwala wannan abin da a cikin zukatan mutane ba. Annabi yana shekaru 35 duniya, Ƙuraishawa suka zo za su gyaran ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba ya samu matsala. Don haka aka ce maza su je su yi ɗaukar duwar wasu, mata su je su yi ɗaukar wani dutse na wanda ake bubbugewa a gyara a yi shafe da shi, kamar siminti a yi filasta da shi. Sai aka rarraba mutane biyu biyu. Ruwayar Bukhari bata ce a rarraba mutane biyu biyu ba. To in ka ce ka yi karatun Sahihul Bukhari, kamata a ce ka yi su Fathul Bari, ga shuruhu nan na Bukhari ko? Sannan kamata a ce ka faɗaɗa bincike. Sannan malamin da ya karantar da kai Bukhari kamata a ce ya karantar da kai wannan. To gashi a cikin Bukharin sai aka ce lokacin da ake ginin ɗakin Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi da Al-Abbas, yanqulani al-hijarata, suna cirantar duci. Ashe kaga da shi da Abbas ne ko? Ƙabilu sun taru, amma su duke ɗiba duwar watsun. A yi ma mutane biyu biyu biyu, kai da kai da Abbas amminka ku je cikin daji ku samu duci, kai da kai da wani ku je ku samu duci. Haka an ka rarraba, kowa mutum biyu biyu su je su samu duci. To annabi da sun ka je cikin daji da shi da Al-Abbas, can cikin daji su biyu ɗaya ne, amma ka ji ya ce cikin dubun dubatar jama'a. Ban ga inda ya karanta dubun dubatar jama'a ba. Wannan dubun dubatar jama'a shi ya ƙirƙiro domin ya fassara annabi ya tuɓe tsirara tsakiyar jama'a. Sai Al-Abbas ya ce ma annabi, da ka ɗebe, ko ba a aiko annabi ba fa, da ka ɗebe gyautonka ka aza shi ga kafaɗarka ka sa shi tsakanin duwar wasu. Sai annabi ya yi haka. Shi Al-Abbas haka yake yi. In ya ga ya nufaci inda mutane suke, ya ga ga alama ga mutane can, tun ba su tsinko shi ba, sai ya aje dutse, sai ya gyara, ya ɗarma wando, sai ya je ya aje dutse. In ya koma ya ɓace ma mutane, ya bi daji ya yi nisa, kuma ya ɗauko wani sabon dutse, sai ya ɗebe wando ya sake azawa nan. Domin su a lokacin ba su da kunyar cewa su yi aiki tsirara, saboda har aka aiko annabi, sai da annabi ya ci garin Makka sannan aka bar aiki hajji tsirara. Ya aiko da saƙo cewa ka a koma aiki hajji tsirara. Tsirara suke da su da 'ya'yansu da kowa, ɗabi'u ne na jahiliya. To Al-Abbas yana aikata haka, sai ce ma annabi ka yi. Annabi ya cire wandon babu kowa gurin, ya aza shi ga kafaɗa, ya ɗauki dutse ya aza, sai ya faɗi. Annabi ya faɗi kamar wanda zai mutuwa, idanuwa ne suka kakkafe. Annabi ya ce ya ji an ce mishi kada ka koma yawo tsirara, sa wandonka, sa wandonka. Annabi ya ɗauki wando na yassa.
Cikin mutane annabi haka ta faru gare shi? Can daban ware daban ta faru ga annabi. Amma kaje da suke fassara hadisi kuma suna alfaharin mai karatu hadisi wajen mallam wane, mai karatu hadisi wajen mallam wane. To ba kusan hadisin ba. Ga yanan cikin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a. Ga yanan cikin Albaharul Zakhar, wanda an kafi sani da Musnadul Bazzar, Musnad na Alhafiz Abubakar Al-Bazzar, wanda ya rasu hijira na da shekara 292. Akalla yau ya fi shekara ya ta sama shekara 1200 cikin ƙasa. Sa'an nan ga ya a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Sannan ga ya a cikin abin ga Sahihul Jami, hadisi ne tabbatacce. Sannan yana cikin Al'ahad wal Mathani, yana cikin menene, gashi na yana cikin littattafai cewa fa annabi ba fa cikin mutane ya ɗebe, annabi ba fa cikin mutane ya ɗebe wandon shi ba, can cikin daji ya ɗebe wandon shi. Waɗanda ɗaya ke gurin daga shi sai Al'abbas baffa ne, banda su babu kowa. Har ma Imamul Bayhaqi ya kawo shi cikin karamomin annabi, ya ce ashe Allah na biye da annabi tun bai aiko shi ba. Ɗabi'a wadda kowa ke yi cikin garin a tuɓe tsirara, amma Allah tun bai aiko annabi ba bai gamsu da annabi ya aikata haka ba. Annabi na tafiya yi, Allah ya sa annabi ya faɗi ya suma. Aka faɗa mishi cikin suma cewa ya mai da wandon nan, kada kuma ya koma aikata haka. An fahimci wannan? Shi yasa ko a ruwayar Bukhari ya ce zahaban Nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa Abbasun, annabi da Abbas sun ka tafi ba cikin mutane ba, yanqulanil hijara. Sannan ya ce can ciki faƙala yake kawo inda annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake ba da labarin cewa ba a koma ganin al'aurar annabi ba tun wannan lokacin. Famaru iya ba da zalika uryanan, ko ba a koma ganin annabi tsirara ba. Wane ne ya ga annabi tsirara? Wanda ya haifu, wanda baba ne Al-Abbas, shi kadai ne ke wurin. Kuma tun da haka ta faru shi kenan. Wata ruwaya ta ce aka sheƙa aka faɗa ma Abu Talib cewa ga ɗanka can ya faɗi. Abu Ɗalib ya ruga da gudu, ko da ya zo annabi ya ɗauko wando ya ɗarma, ya ba shi labarin ga abin da ke faruwa. Don haka Alhafiz a cikin Fathul Bari juz'i na farko shafi na 636 ya ce wa fihi annahu sallallahu alaihi wasallam kana masunan. Cikin wannan hadisi akwai abin da ke gwada annabi ma an yi mai iyaka, an tsare shi, amma yustaqabahu ga abin da ake kyama. An gane? Qabla al-ba'asati, wanda mutane ke aikatawa gabanin a aiko annabi, wa ba'da hada abin da ake kyama ma bayan an aiko shi, da qabla al-ba'asa da ba'da al-ba'asa, duk Allah ya tsare annabi, miyagun abubuwa bai aikata su. Shi yasa da ya je yin wannan ma cikin rashin sani Allah ya zo mai haka ko? An ce annabi ya cire wando cikin mutane. To amma ga shi nan su kansu sun ruwaito annabi Musa, banu Isra'ila sun ce gwaiwa gare shi yasa bai wanka inda mutane. Ya aza tufafi ne bisa dutse, sai dutse ya gudu da tufafi ya cikin mutane. Annabi Musa ya yi cikin gari da gudu tsirara, sai da kowa ya ga annabi Musa tsirara, sannan annabi Musa ya ɗauki tufafi ne yasa. Babban malamin su Allamatul Ɗabrisi a cikin Majma'ul Bayani juz'i na 8 shafi na 372, da kuma Ni'matul Lahil Jazairi, wanda wasu malamai ke ce ma Ni'matul Lahil Jazairi, a cikin kissoshi ne shafi na 250 suna haɗa ai wannan ba wani abu ba ne, domin annabi Musa ai ba da gangan ya buɗe jiki ne aka gani ba, kaza kaza, tunda hadisai sun inganta ya za a yi, dole a tabbatar da haka, kaza kaza. Amma shi na Bukhari ba haka za a yi ba, ƙaryata za a yi. Ko mu mun san gaskiya ne ta faru ga annabi Musa haka. Allah har aya ya sauka cikin Qur'ani, sai ka goge aya cikin Qur'ani in ba ka son ka ce haka.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Da aka wannan labarin mun yadda, to gashi su ma sun kawo shi. Tunda ya faru ga Annabi Musa, menene duk tawilin da zaka ba na Annabi Musa, ba na Annabi Muhammad shi ba an zauna lafiya ba? Amma sai ka ce na Annabi Musa a yi tawili, na Annabi Muhammad kuma a ƙi tawili, a ce Annabi bunsuruna, ko a ce Annabi kaza ne, ko a ce Annabi ya tuɓe tsirara yana yawo. Kuma na Annabi babu wanda ya ga jikin Annabin, duk da Abbas nesa yake da Annabi, sai dai ya hango shi cewa ga alama ga can ba saye da wandon yake ba. Haka malamai suka ƙara, sai dai ya hango shi can Annabi ya faɗi, ya ce miƙo min wandona. Da ya je miƙo mai wando, zai tsora mai ido, kaga zai kauce ya miƙa mai wando, Annabi ya ɗauka ya sa. Kuma tun sannan Annabi ba a koma gani ne tsirara ba. An gane? Shi ne fassara. Da haka a koma ai karatun na Bukhari, karatun na ƙwarai, duk inda aka yi shi a je a yi na ƙwarai. Babu lokaci. Ƙyar shubuhar da suka kawo ban ɗebe ko ɗaya ba, babu wadda ke ɓata min lokaci wajen in walwale ta. Don haka a yau nan za mu dakatar da tafsirinmu, zan rufe musu da abin nan da ba su son ji. Sai bayan sallah insha Allahu ta'ala za mu dawo mu ci gaba da wannan karatun. Sai dai cikin azumi kuma za mu yi tafsirinmu a nan kamar yadda muka saba. Don haka a tuba 'yan kogo, in ba a tuba kuma a haɗu da fushina, domin ba zan daina wannan aikin ba. Tanki nake bakin ciki 'yan kamisho, ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba kwan mai doki a baka ci a ba dokinka. Gajajen giwa ka wuce su. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.